Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokaradiyyar Najeriya. A gefe guda kuma shirin kan baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Sunana Ahmad Rabiu Jayan, a tare da ni akwai abokin aiki
Abba Haruna. Mai sauraro, da fatan an sha ruwa lafiya.
To Abba, ka san kusan za a iya cewa an shiga goman ƙarshe a yanzu, domin za a ga yau azumi an kai na 20 daidai.
Gaskiya ne.
Kuma za a ɗauna 21. Ka san a wannan gabar ne ake so al'umma a dage da addu'a.
To ai kusan a iya cewa bai zama lallai a ce wani ya kuma riskar shi wannan azumi na Ramadan ba, da zarar ya wuce in Allah ya kana da ikon ganin ƙarshen shi kenan. Bai zama lallai wasu da yawa, ban cire kaina ba, kowa ma bai zama lallai a ce wani ya ga a sabon watan na azumi ba.
Ka san tun da batu ake na yanayi, ko musamman a wannan gabar kaga an yi zaɓuɓɓuka, kuma ga wani ma da ake ƙara tunkara na zaɓen cike gurbi ranar Asabar kenan da za a gudanar a wasu mazaɓun da ma wasu jihohin, musamman irin jihar Adamawa da kuma jihar Kebbi, kaga za a yi inconclusive a nan wurin. A nan jihar Kano ma kaga muna da karamar hukumar Fagge, akwai ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, wanda a batun matakin majalisar tarayya kenan, sai a wasu ɓangarorin ko a wasu ƙananan hukumomin da za a yi na jihohi. Kaga akwai buƙatar a dage da addu'a. Ana ganin nan da wata guda biyu ko kuma a ce nan da 29 ga watan Mayu sabuwar gwamnati za ta karɓa tun daga matakin ƙasa da nan jihar Kano da ma wasu matakai daban-daban. Kaga akwai buƙatar a ƙara dagewa da addu'a kenan.
A gefe guda fa Jayin, kar ka manta 'yan jam'iyyar hamayya ko kuma jam'iyya mai mulki a wannan lokacin da watakila a iya cewa wa'adin bai kare ba, suna cewa fa ba fa za a rantsa fa da sabuwar gwamnati ba, musamman a nan Kano.
Ai ka san dama hamayya ba ta karewa, musamman ga wanda yake ganin ya faɗi zaɓe. Kuma bisa al'ada kaga kowa yana da haƙƙin da yake ganin abin da bai gamsu da shi ba ya garzaya gaban kuliya.
Kusan abin da yake ake ci kenan, duk yawanci zaka ga cewar kujerun da aka wato yi nasara a kansu kusan duk an shiga kotu. In ka cire kujerar sanatoci wanda ya dar da sanatan Kano ta Kudu da ta Arewa, zaka ga wannan kusan duk ba wani abu da ya shafi tafiya kotu. Amma mafi yawancin kujerun zaka ga cewar wasu sun kai kotu, wasu kuma sun karɓi kaddara.
Dama ai ka san idan zaka tuna tun lokacin da aka bayyana zaɓuɓɓukan wato sanatoci, sanatan Kano ta Kudu wato Honorable Kabir Ibrahim Gaya ya fito ya taya murna, kuma ya bayyana cewa ya karɓi kaddara, kuma ya ce a matsayinsa na ɗan siyasa dama da hannun da ya irga riba wata ranfa zai ƙirga faɗuwa.
Ka san a gefe guda a kalamansa kamar akwai waɗanda suke ziga shi ne ya je kotu, ya ce shi ma fa an yi zaɓen nan ya yi nasara duk ba a kai shi kotu ba, sau ɗaya ne aka kai shi kotu. Ya ce to da haka ba wata kotu da za shi na haka yana fatan alkhairi ga shi sanata wanda ya ci zaɓe kenan, Honorable Abdurrahman Kawu Sumaila.
Ka san a nan matakin jiha ma tun bayan da wato hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta baiwa shi kansa zababben gwamnan jihar Kano Excellency Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida shaidar lashe zaɓe, ma'ana certificate of return kenan. Ka san shi karan kansa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya fito ya taya shi murna, ya kuma yi addu'ar Allah ya bashi ikon sauke nauyin al'ummar jihar Kano.
Da yin adalci a ɓangarori da dama ko kuma ɓangarorin al'ummar Kano. Kuma a gefe guda ka san kafin wannan ai an ji kalamai kuma taron manema labarai da ita jam'iyyar ta yana nuna cewar bata gamsu da wannan sakamako ba, za ta je kotu, kuma sai wannan sai murna ya fito ta shi bakin shi wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Ka san tun daga taya murna ko a ranar da taya murna ta faru, a jam'iyya ta bakin mai magana da yawunta wato Honorable Ahmad S. Aruwa ya fito ya bayyana cewa wancan batu da ɗan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar APC ya yi ba da yawun jam'iyya ya ba, yayi ne a karan kansa.
Ba ma iya shi kaɗai ba, har da 'ya'yan jam'iyyar su ma sukan faɗi makamancin irin wannan batu.
Tuni dai jam'iyyar kasan ta bayyana cewa za ta fata garzaya gaban kuliya domin kalubalantar wancan hukunci. Wanda a matakin ƙasa ma kasan wato abin da ya shafi jam'iyyar Labour da kuma jam'iyyar PDP su ma fa sun garzaya gaban kuliya suna kalubalantar nasarar da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya samu na wato zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairu.
To kusan da iya cewa wannan wata dama ce ga duk wanda bai gamsu ba da sakamakon zaɓe, a gashi nan ƙofa a buɗe, musamman zai je kotun wato karɓar ƙorafe-ƙorafen ƙararrakin zaɓe, daga bisani kuma a tafi yawancin ko kuma ragowar kotuna har a je ga kotun daga kai sai masu iya magana suka ce sai Allah isa.
Eh to ai ka san kotun kole ce daga ita idan ta ma yi hukunci, wannan hukuncin a ƙa'ida ai doka a ƙa'ida ya zama doka.
Supreme Court ake kiranta a turanci. In ka kula in Aka yi waiwaye baya, Ahmad Rabiu Ja'in, ita ce wannan kotun ta halasta wa shi Ahmad Lawan shaidar cewar shine yake takara a jam'iyyar wato APC bayan karawa da suka yi da shi Sanata Macina kenan.
Baya ka san wani batu ne da sai da aka kai ruwa rana tsakanin shi karan kansa wato Honorable Macina da kuma shi Sanata Ahmad Lawan, wanda har jam'iyya da kanta ta fito ta fara nuna cewa ita fa take da hurumi, wanda ka san jam'iyyar ta ɗaukaka ƙara, tunda kotun ɗaukaka ƙara ta Appeal Court ka san ita ce ta tabbatar da wato Macina a matsayin wanda ya yi nasara. Sannan kuma daga bisani jam'iyya da kuma ɗan takarar jam'iyyar wato Sanata Ahmad Lawan kenan suka ƙara ɗaukaka ƙara zuwa Supreme Court. To Supreme Court kuma sai ta tabbatar da cewa Sanata Ahmad Lawan shine halastaccen ɗan takara.
Kasan shi Macina yana kafa hujja ne da cewar kamar shi Sanata Ahmad Lawan bai ma fito ta zaɓen fidda gwani ba tunda kujerar shugaban ƙasa ya nema.
Ka san a lokacin an gudanar da wato abin da ake kira primary election ko kuma zaɓen cikin gida kenan na jam'iyya. Shi Sanata Ahmad Lawan kasan ya tafi zaɓen cikin gida ne na ɓangaren shugaban ƙasa. To shi Macina yana zargin wato kamar za a yi masa cushe ne, tunda dai shi yana ganin Ahmad Lawan bai wato shiga wancan zaɓe ba. Shi yasa.
Kuma wannan zaɓe shine mataki na farko na kasancewar kaɗan takara ko akasin haka.
Amma ka san tunda batu ake na jam'iyya kuma an ce jam'iyya tana da hurumi, wala Allah wannan abun ita kanta kotun ta yi la'akari da shi ta tabbatar da Sanata Ahmad Lawan.
To Allah dai kiyaye.
Amin sun amin. Mu dawo nan jihar Kano, Abba. Ka san tun bayan da wato kalamai suka fara giftawa na hamayya tsakanin sabuwar gwamnati mai shirin karɓar rantsuwa da ma ita kanta gwamnati da take shirin barin gado wato gwamnatin jam'iyyar APC, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ba da shawara ne, wasu abu makamancin wannan. Akwai wasu kalamai da wato ahalin Kwankwasiya suka gudanar a baya, wanda Honorable Musa Ilyas Kwankwaso da ke zaman tsohon kwamishina kuma tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da kuma Garin Malam, ya fito ya ce yana da martani game da waɗancan kalamai da ya ji daga ahalin Kwankwasiya.
To bari mu je ga Honorable Musa Ilyas Kwankwaso mu ji wato martaninsa.
Duk wanda isan tsarin mai girma gwamna Ganduje ya san ba abin da ya haɗa shi da harka da ta shafi daba, mai zaman lafiya ne, mutumin arziki ne. Kuma duk abin da ya faɗa, domin kwana 2 kafin zaɓe Kwankwasa ya fito a ƙarar a gidan rediyo, duk akwai wannan abubuwan ba shari ba, ya faɗa ice shi in ya ga dama zai iya sa matasa su kama gwamna, tantauna mutum kamar karas. Kaga ai Kwankwasiya ya tafi kowace kuma jagoransu ne. Na biyu, ya za a yi a ce an bayyana ku kun ci zaɓe kuma ku juye ku ci gaba da yin dake-dake, kwacen waya, ƙona gidaje, maimakon ka yi murna ka gode wa Allah. Lokacin da mai girma gwamna muka ci zaɓe 2019, wa aka ƙwace a waya, wa aka ƙona a gida, wa aka daka? Amma kun ci gaba da ƙone-ƙone. Na biyu kuma ka bar mutum ina can ina nan ina ɗaukar labari. Wannan dama duk wanda ya san Ganduje, Kwankwasa ɗalibinsa ne, kuma bai koya masa irin wannan abubuwan da ike yi ba, domin shi mutumin kirki ne, kowa ya sani. Saboda haka abin da ya damu Kwankwaso shine ya je gurin Tinubu da tsohon sarki cewar a bashi gwamnan banki. Tinubu ya ce a'a, sai an zauna da mai girma gwamna Ganduje. Wannan shine ke ta wayannan surutai. Ko mun gode ya Tinubu da ya rake amana, kowa baya tare da shi, amma yanzu da ya ga cewar ta samu kowa yake zuwa gurinsa da niyyar za a komo jam'iyya a basu wannan mukamai. Wannan ita ce abin da yake akwai. Saboda haka ba wani wanda muke tsoro muke shayi, domin siyasa ce, demokradiyya ce, baki ne, in ka faɗa za mu faɗa, in ka faɗi daidai a faɗa ma daidai. Saboda haka wannan ita ce magana, ba abin da ya haɗa mai girma gwamna Ganduje da harkar daba da lalata matasa. Kuma mu abin da muke cewa, idan ana ganin mun yi laifi, gwamna zai kauce, mutanen Kano za su yi kuka, za a ga abin da zai faru a cikin watannai kafin kotu ta yi aikinta da yadda Allah.
To kaji fa, Honorable Musa Ilyas Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan raye karkara a gwamnatin jam'iyyar APC.
To ai siyasa ce, kowa yana da wato haƙi ko kuma damar ya shigo ya tsokaci akan abin da yake ganin yana da abin cewa.
Amma ka san a gefe guda akwai 'yan jam'iyyar PDP kundin kaza irin su Yusuf Zara Ƙofar Na'isa.
To sun ce wani abin ne?
To ka san ita dama kundin kaza ya ce, bai ce jam'iyyar PDP sak ba, bai ce jam'iyyar APC sak ba, bai ce jam'iyyar NNPP sak ba.
Jam'iyyu ne dai suka cakudu aka tashi da tunda ka kundin kaza zaka tsinci dutse, akwai gero, akwai shinkafa, Akwai wa.
Akwai gero, akwai dutse, akwai tsakuwa. To Yusuf Zara Ƙofar Na'isa ya shigo da wasu shawarwari ga sabuwar gwamnati mai jiran rantsuwa, ma'ana akan batun wasu wurare da yake ganin ya kamata a rushe wasu wurare, yana ganin kuma wasu wuraren ya kamata a basu.
Ma'ana ruwa ta sha kenan.
A nasa ra'ayin, amma bari mu ji me yake cewa.
Abin da muke magana akai shine mu talakawan Najeriya, abin da ake magana kai shine musamman mu in kundin kaza. Duk gwamnati sai ba daidai ba za mu fito mu faɗa. Haka ita wannan gwamnatin mai jiran gado in ta a kuskure za mu fito mu faɗa. Yanzu abubuwan.
Da aka yi ba, idan ka duba tashar Kano Line, duk ɗan Najeriya ina da haƙƙi a nan gurin. Zaka taso daga Lagos ka zo Kano Line, zaka taso daga Abuja ka zo Kano Line, zaka zo daga Maiduguri ka zo Kano Line. To abinda zaka zo daga Katsina, Sokoto, Kebbi, duka ka zo Kano Line. To sai aka ƙwace aka bai. To idan haka ne, wannan girma ya kamata a tashe shi, a dawo da al'ummar Najeriya haƙƙin su. Wannan gidan man da aka yi, a tashe shi, a mai da shi tasha. Idan ka duba Malam Kato, sama da mutum 8,000 ne suke cin abinci a kowace rana. Yau an ƙwace shi ma na da mutum da aka ba ko biyu. Wai mutane sama da 5,000 suna amfanar guri, a ɗauka a bai mutum biyu, wannan an yi adalci? Shi ma a ƙwace a mai da shi tasha kamar da yake da.
Amma misali ana ganin kowace gwamnati tana zuwa da irin nata zamanin tsara gari da kuma ƙara ƙawata gari, watakila ko shi ya kawo wannan abu.
Abin da ake magana kai shine, ai yanzu akwai ayyukan da aka yi, shi ma za mu iya cewa idan wannan gwamnati ta zo mai jiran gado, ita ma ta ja layi, kai taɓa musu. Idan ka duba Yau kamar masallacin Idi, ka taɓa musu.
Kamar wanne ke?
Kamar gurin na Shahuci da barna ake a gurin.
Amma masallacin Idin da suke zargin kamar ma ba 'yan Kano aka sayarwa ba.
A duk zancen 'yan Kano ko ba 'yan Kano ba, duk wanda aka ba dan Kano aka baiwa. Ai an ne maka bana, ka je maka gani, ka je Madina ka gani, masallatan a kewaye suke da kantina. Kuma nan me za ka ga mutane? Ai ana magana kai shine abin da yake ba daidai ba, mu ga yawa mutane shine haƙƙin mu. Idan ka duba nan kuma filin Mushe, makabartar nan tamu, haka aka je aka rinka yin gine-gine, har yanzu ba a daina ba. Kuma yanzu daidai ne wannan a makabartar Gwale ta filin Mushe, ai nace makabartar.
Anya ba a ce ku ne ahalin gurin ba, watakila kuma ku ya kamata a ce kun ɗau mataki.
To mun ɗau mataki, za mu rushe ne? Mun faɗa wa hukuma, mun sake faɗa hukuma tun lokacin su Ganduje da chairman ɗin Khalid. Mun ni da kai na kirawo PA ɗinsa, na gaya masa cewa ana gine a gine a gurin nan, kun sani. Na je gurin na ga sannan wuta ma.
Amma wa kuke zargi shi da?
Mu zargin local government muke yi. Dalili shine tunda na kira local government din, sai suka ce a kusa da wani masallaci, kaga sun san ma inda ake yin ginin kenan. Ni da fiye da haka na kira gaba kafin na fara shiga kafin yaɗa labarai ina faɗa wannan abin da ya faru. To kaga shi ma wannan gurin ya kamata kowa aka bai fili a filin Mushe na Gwale, filin Mushe, ya kamata a yi revoking ɗinsa, a mai da shi makabarta. Ina kiran mutane da al'umma jihar Kano, makabarta gidan kowa ce. Duk abin da ka shina mutum ba zai bar duniya, zai koma kabari, za a sa shi a kabari. Idan kuna cike makabartun, kuna yin gidaje, wai duniya za ku daura auren zobe da duniya ku lahira sake uku, wannan ba daidai ba ne. Abin da ake magana akai shine in aka yi ba daidai ban faɗa. Su ma kuma idan suka zo wata gwamnati, su ma wannan sabon gwamnati ake tunanin za ta zo, su ma zo wani aikin su bashi su ja ta layi, domin su ma sun yi irin nasu aikin lokacin gwamnatin Kwankwaso, babu abin da ba yi ba.
Amma su suna maganar fa za su dawo da jihar Kano hayyacinta.
Yau jihar Kano hayyacinta, wannan ni ginin kaga da aka Shahuci hayyacinta ne, ginin da aka yi masallaci da Ƙofar Mata hayyacinta ne. Ni ba goya saboda me an haɗa wa mutane da yara da matasa aikin yi. Yanzu kuma idan ka sake matasan nan ka sake tun kuɗo su cikin gari babu aikin, me kake tan kuma za a yi?
To ka ji ra'ayin Yusuf Zara Ƙofar Na Isa a wata shawara da ya miƙa gwamnati. Kaga gwamnatin da ta bawa gwamnati mai ci shawara, ita ma yanzu gashi an bata nata
An fara bata shawara ba. To ka san dama kowa da yanda yake hangen yadda gwamnati take. Amma a gefe guda fa ka san 'yan jam'iyyar APC irin su Adaullahi Baba News na ganin wai yaro bari murna, karanka ya kama zaki.
A da yaushe suna cewa fa Gawuna is coming, ma'ana yana nan tafi ko nan da shekara 1 ne zuwa 2, kamar da jam'iyyar take cewa bata sarayar da kujerarta ba, ta miƙa ta ko kuma za ta je ga kotu. To su ma suna nan akan wannan baka, su 'ya'yan jam'iyya kenan, suna ganin cewar akwai nasara a wannan kotu da za su tunkara.
Abin da nake so in gama 'yan Kwankwasiya, duk wani matashi a Kano ba wanda zai gama Kwankwasiya, domin da mu aka yi Kwankwasiya dawo da 2011. Don haka Kano maganar Ganduje ake har yanzu, Kano ta Ganduje ne. Yadda ya tuka wallahi mal azima ka za a ci. Maganar Kwankwasiya fa babu ita. Ina mai tabbatar ma da al'ummar jihar Kano, kujerar gwamnan Kano Dr. Nasiru Isu Gawuna Ubanya hannun babi zai karɓe ta cikin ikon Allah, cikin amincin Allah, domin ma muna zargin an yi aika aika akan aika aika.
Ƙuri'a nawa aka bashi?
Alhaji, ina mai tabbatar maka maganar ƙuri'a duk wannan ba shi ba ne ba. Al'ummar Kano sun zo sun zaɓi Dr. Nasiru Isu Gawuna.
Ko kuma ta baki ga
Kwanan gobe muna tare da Gawuna, babu abin da illa mu ci gaba da gode masa. Yau duk 'yan Kwankwasiya hankalin su ya tashi. 'Yan Kwankwasiya kullum a fargaba suke. 'Yan Kwankwasiya ba sa gane abin da yake musu ciwo. Lunguna teburin mai sha in kaje, 'yan Kwankwasiya ba abin da suka sani sai musu, domin ba su da wani aikin yi in ba musu ba. Don haka Kano ta Ganduje ce, Kano Ganduje ake, abu Ganduje ko kuma mutane su bar Kano da zama.
Amma fa Gawunan nan fa a gefe guda an ji shi yana taya Abba murna. Ku me yasa ba za ku
To dan me ba zai taya shi murna ba? Ai shi Gawuna mutumin arziki Billahi lazi la ilaha illa na mai tabbatar maka Gawuna a cikin ikon Allah shine zai zama zababben gwamnati a Kano.
ne. To in bai nasara ba zai taya shi murna?
Rantsuwa kawai sabuwa muke jira. Dan haka cikin jam'iyyar nan tamu ta APC fa muna da mutanen arziki waɗanda kullum suke taimakon mu, suke taimakon 'yan jam'iyya, suke taimakon al'umma. Yau idan ka ɗauko ambassador Hajiya Maryam Umar Kofar Mata, mutune arziki, Tarawa AA Zaura, kullum a cikin taimaka ma 'yan jam'iyyar APC take, kullum a cikin taimaka ma al'ummar jihar Kano suke. Yau idan ka ɗauko Hajiya Sayyada Fatima Abdullahi Dala, in ka ɗauko ambassador Alhaji Ali A Adam Matawalle, shugaban ƙungiyar Gaskiya Matakin Nasara, Gawuna Garo Tinubu Shattima, kullum abin da ya sa a gaban sa ya taimaki al'umma.
Al'umma kuma bisu gaza ba, kuma suna nan suna addu'a al'ummar jihar Kano abun da kuka zaɓa zai dawo muku hannunku. Gawuna is coming yadda Allah.
Amma duk da su wa'annan wanda ka ambato sunan su, jam'iyyar taku ta kasa kai gaci.
Ina mai tabbatar maka, na gaya maka APC ta ci zaɓe, kawai an je an yi aika aika ne a bisa zargin da muke, kuma kujera za mu karɓa a kotu cikin ikon Allah. Mun kai wa Allah kuka mu, kuma Allah yana tare da mu.
Amma a baya kun ce ko da tsiya ko da tsiya tsaya za ku ci zaɓe, yanzu kun koma ga Allah.
Alhaji, Abba Gida gidan nan mutane bu san wane ne Abba ba, mu mun san Abba domin da mu aka kwankwasi har an kalla da'ulla ba wani su a ga mu Abba Gida gida mu za mu faɗa.
Anya ɗau ba sharar fagen koma Kwankwasiya kake
ba. Billahi lazi la ila ila ko zan koma Kwankwasiya ba zan ba Abba Gida Gida ba, domin ni na san waye Abba Gida Gida ba.
Kayi wa 'yan Kano alƙawari ba za a ji ka Kwankwasiya.
Ina mai tabbata maka ko na koma Kwankwasiya ni Na gaya maka ni magana Abba Gida Gida ba a magana sa a Kano.
Abba koma ɗin ke.
To a dawun lahi Baba News kenan, dan jam'iyyar APC a nan jihar Kano. Abba, ka san Asabar mai zuwa a ranar 15 ga wata za a gudanar da zaɓen cike gurbi musamman a ƙananan hukumomi a nan jihar Kano. Kaga akwai Fage, akwai kuma Tudun Wada da Dogo a batun majalisun tarayya kenan. Wannan ta sa Shamsu Kura, wakilin talaka.
Wakilin aljihunsa.
Wakilin kansa ne? A ya ce wakilin talakawa ne shi.
To ai ka san, to amma dai mu mai uzuri, in dukiyar talakan ta zo muka ga yadda aka kasafta ta, to sai mu mai gurbi.
Wala Allah shi yasa ya taɓa fitowa takara, ka san ya taɓa fitowa takarar
majalisar ko shugaban ƙaramar hukuma.
Hukumar Gwale. Ka san ya ce wai idan ya ci za a tabbatar da shi wakilin talakawa ne.
Wa'ana za a talaka zai samu walwala kenan.
A tasa faɗin.
To irin su muke fata ai dama, in dai har talakan zai ji ana mulki yayi sai a taya shi da addu'a.
A wannan karan da dai da shi ɗan ƙaramar hukumar Gwale ne ya shigo da leƙawa ƙananan hukumomin Fage da kuma ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa.
A wajen ɓangaren zaɓen cike gurbi ɗinnan kenan.
Da za a gudanar ranar Asabar ba.
Muna godiya ga Allah kuma muna kira ga al'ummar jihar Kano karankacakaf, ga zaɓe za a yi by election a ƙananan hukumomi daban-daban a jihar Kano. Akwai zaɓen ɗan majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Fagge, wanda muna kira ga mutane ku fito ku zaɓi MB Shehu a matsayin ɗan majalisar tarayya a jam'iyyar NNPP. Mun ji daɗi, mun gode Allah, saboda mai jam'iyyar Labour ta zo ta biyu, kuma kowa ya san manufa da ajanda na jam'iyyar Labour a Najeriya da jihar Kano. Ina ganin babu babban ganganci a birnin Kano, garin Malam Aminu Kano, a ce an zamu wata jam'iyyar ta su Peter Obi wai ta zo jihar Kano ta zo na biyu. Wannan abun kunya ne. Kuma inda muka ji babban daɗi da nasara, babu jam'iyyar APC a cikin wannan zaɓe, za a ɗauka na ɗaya da na biyu ne domin a tafi Ronald kuma.
Amma ina kabar cancanta ga misali, in dai ɗan takarar jam'iyyar Labour ɗin ya fi naku cancanta, me zai hana ki zaɓa sa, tunda wala Allah ana so a kawo Kano ci gaba?
Ba shi da wata cancanta, ya haɗa kai ne da maƙiya demokuraɗiyya, kuma tarihi zai maimaita kansa. Abinda Ganduje da Gandujiya suka yi mana, duk abin da ake shiri da shi na fita zaɓe na ƙwatar yanci mun shirya, kuma bi izinin layi ta'ala daman nasara tana hannun mu a yanzu ma.
Ko da yaushe jami'an tsaro suna cewa a yi zaɓe lafiya tashi lafiya.
To ai yanzu ba za ka gane haka ba sai an zo an sa akwatin daga, amma dai kalaman da Audu Tiranci ya faɗa a baya akan yan Kwankwasiya, a yanzu ma mun ɗora musu ƙuri'a sama da 7,000, mu ne a gaba, mun ba su wannan tazarar. To kaga ƙarashi ya rage. To mutanen Fage, ku fito ku kasa ku tsare mu, ko za mu zo mu sa ido mu gani 15 ga wata a fito a duka zaɓuɓɓukan nan na 'yan majalisu 12 da Tudun Wada da Doguwa, a tika Alasan da ƙasa. Ana ji ana gani dai yanda Alasan izo i abin da i aka ɗaure masa gindi saboda yana jam'iyyar APC, amma aka ɗaure masa gindi an kai shi kotu, aka fito da shi a cikin kwana ɗaya zuwa.
Har yanzu fa Shamsu baka faɗi cancanta ta su 'yan takarar taku da za a fafata da su ba.
Ai MB Shehu ai baya buƙatar wani a faɗi wane ne shi, domin kowa ya san waye, daga mahaifinsa zuwa kansa zuwa kan 'yan uwansa, an san me suke kuma me suka yi al'umma, kuma an san me za su iya.
Ina misali.
Domin jarumi ne baya gudu, kuma lauya ne gogagge masanin doka, haƙƙi na ɗan Fage da na ɗan Kano da na ɗan Arewa da wasu Fulani, ko a ina yake zai kwato. To kuma a Tudun Wada Doguwa, ku fito nan ma mu haɗu a Tudun Wada a zaɓi soja.
To Shamsu Kura kenan, wakilin talaka ɗaga jam'iyyar NNPP.
Ka san kalaman nasa za a iya cewa sun so su yi daidai da kalaman Ismaila Murtala Zawa'i.
Kusan a iya cewa Habu ne ga Habu.
Eh, tsohon kansila.
Ba fa Habu na Habu na ce ba, Habu ne ya ga Habu.
Tambaya Habu na Habu.
Ba Habu na Habu. Ni ban san ma me kalma Habu na Habu take nufi ba.
Shi ma Ismaila Murtala Zawa'i ka san tagwansa ne Shamsu Kura. Ya shigo da kira ga wato al'ummar da suke ƙananan hukumomin Fage da kuma Tudun Wada da Doguwa wajen da a zo a mara wa jam'iyyar NNPP baya.
Magana ta ƙare a jihar Kano, zaɓen cike gurbi a ƙaramar kuma Fage duka 'Ya'yan ƙaramin hukumar Fagge mazaɓu 10 sun tabbatar da cewa waɗannan akwatuna da za a je a can a ƙarasa zaɓe na zaɓen 'yan majalisar tarayya, MB Shehu ya tabbata ya ci zaɓe ranar 15 ga wata, ya gama da ikon Allah. Duk mutumin da yake tutiya zai shigo ƙaramar hukumar Fagge ya tayar da 'ya'yan ƙaramar hukumar Fagge hankali a jihar Kano, kowane ne, al'ummar Fage sun shirya. Injiniya Abba Kabiru Yusufa, sabon gwamnan jihar Kano, ya shirya. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya shirya. Dr. Baffa Bichi Tatfon ya shirya, domin shine shugaban karɓar mulki a jihar Kano.
Ko dai kun tsorata ne?
Da wa za mu ji tsoro? Abin da suke kullawa suke shiryawa, ku ji tsoron Allah. Azumi ne, babu mutumin da zai zo ita da hankalin al'umma. Allah ya taimake shi. Zaben nan mu ne a gaba. MB ina da rinjayen ƙuri'a sama da ƙuri'a 5,000 da wani abu. Kai Aminu Suleiman Goro baka cikin zaɓen nan, an kada kai da ƙuri'a sama da 10,000. Mun kada na jam'iyyar LP da ƙuri'a sama da 7,000. Ta ina ka shigo zaɓe? Wannan zaɓen na ɗaya da na biyu za a yi shi. Aminu Goro baya cikin zaɓe.
Amma ana ganin ai kamar ita LP ɗin ita ce kalubalen ku duk gaba ɗaya, kun rikice, kuna ganin kamar jam'iyya da kuke cewa karama za ta zo ta
To a jihar Kano wa zai zaɓi jam'iyyar LP, jam'iyyar ta ce ba magana take ta al'umma ƙasa ba?
Amma baka ga abin da ta yi a ƙasan ba ma baki
To jihar Kano jihar addinin musulunci ce.
Kalli cancanta ba tukunna.
To magana da muke dai, ƙaramar kuma Fage, MB Shehu ya shirya da ikon Allah ranar 15 ga wata za a faɗi zaɓe, MB Shehu ya ci zaɓe.
To Ismail Murtala Zawa'i kenan, dan jam'iyyar NNPP. Wala Allah anya ko dai sun tsorata ne jai?
In ka san tsohon kansila ne, lokacin yana jam'iyyar APC cha yake yadda muka dama haka za a sha.
Yanzu ma yana faɗa.
A yanzu ma yadda aka
To ai suna ganin cewar kamar yanzu gwamnati mai ci, tunda wannan wanda za ta tafi yadda ta dama haka suka sha, to ita ma mai ci in ta zo yadda ta dama haka al'umma za su sha.
Su yanzu baya tunanin shi kuma yadda za a dama musu.
To
tunda a baya ya ce yadda suka dama, yanzu ma kuma sai ya ce yadda suka dama. Ko dan ya dawo sabuwar.
To ai kusan za a iya cewa kamar ya ci ɓangare biyu ne jayin. In ka kula an amfana da shi a gwamnati ta APC kafin ya sauya sheka zuwa jam'iyyar NNPP, yanzu kuma yana fata, tunda ai ba a gama wannan ba, fata yake na ya amfana.
Na ya amfana ita ma anan. To mu dai ba fatan mu mutum shi kadai ya amfana, fatan mu al'umma su ma su amfana. Abba, ina ga da haka za mu yi sallama da masu sauraro, ni dai zan ce wassalamu alaikum warahmatullah.
To a madadin abokin aiki Ahmad Rabiu Jayan, sai kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na da lafiyan Mozambique Ibrahim ya kasai. Abu Haruna shine sunana, nake cewa da fatan za yi saurin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.